Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasa guda ɗaya tak da za a murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a wannan gasa na cin kofin Premier. Filin wasa na Amex shine sai Garba kuncin wannan karawa. Idan baka manta ba, ɗan takaitattun kwanaki da suka gabata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta kai ziyara wannan filin wasa a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, amma sai dai a wannan lokacin Chelsea ta sha kashi, ta yi adabo da gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila ƙwarai da gaske. To a wannan karan za mu jira mu gani shin Chelsea za ta iya mai da martani ne ko a'a? Ko dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ɗin za ta ɗora daga inda ta tsaya ne a wannan kara tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Za mu dubi wannan kara tsakanin Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, daga nan ko mu dubi kalaman mai horaswa Enzo Maresca, musamman dangane da lafiyan 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea, Romeo Lavia, ɗan wasa wato Reece James, Wesley Fofana, har ma da Nicholas Jackson, wanda kamar da ka sani bayanai sun tabbatar da cewa zai jinya har zuwa ƙarshen wato watan Afrilun shekara ta 2025 da muke ciki. Za mu dubi duka waɗannan jerin bayanai insha Allah. Daga nan ko dole mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan mataki. Shirye-shiryen su na tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya shine abin da za mu duba ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci, har ma da bayanai kan makomar ɗan wasa Vinicius Junior na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, dan akwai bayanai da suke safa da Marwa bangarori daban-daban kan makomar Vinicius Junior a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Daga nan kuma muna ɗauke da bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Magana ake ta raunukan 'yan wasa ƙwarai da gaske a cikin sansanin City. Za mu dubu duka waɗannan bayanai kafin mu tsallake mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Bayanai sun fito kan raunin ɗan wasa Lisandro Martinez a hukumance daga bakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kuma du. Za mu ji shin wasu bayanai ne waɗannan ɗan wasan wato suke fito a kansa. Daga nan ko za mu dubi bayanai a kasuwar musanyar 'yan wasa. Rahotanni da suke alakanta Manchester United da ɗan wasa Mbeumo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford. Akwai bayanai kan Victor Gyökeres wanda tabbas dole ne mu tsinduma kan waɗannan bayanai, dan fa tabbas rahotannin suna iya daɗi wasu. Wasu kuma ba za su mutu daɗi ba a cikin Manchester United ɗin, saboda fa tabbas akwai damuwa idan har aka ce an tafi akan hanyar da yunkurin take ƙoƙarin tafiya a daidai wannan lokaci kan makomar jerin 'yan wasan gaba da suke zorci a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Daga nan ko za mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, bayanai da suke fitowa kan ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Bayer Leverkusen Jonathan Tah da Barcelona take zaurci, har ma da ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ta Barcelona. Yaya ne bayanin kontragin dan wasa Pau Cubarsi na ƙungiyar ta Barcelona? Duk muna ɗauke da bayanai ƙwarai da gaske. Akwai bayanai a cikin sansanin Arsenal ko shakka babu, musamman kan raunin dan wasa Kai Havertz da Bukayo Saka da kuma Gabriel Martinelli. Daga nan ko mu karkare ta Liverpool insha Allahu, bayanai da suka shafi al'amarin mai horaswa Arne Slot, musamman bayan jan kati da ya karɓa a ƙarshen karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da abokiyar karawarta na wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton, wasan hamayya na birnin Merseyside da suka murza a ranar Laraban da ta gabata. Ba tare da ɓata lokaci ba mu tsunduma cikin tattaunawar a daidai wannan lokaci, amma kafin sannan dole mu mika saƙon godiya na musamman wa baban gida Dija na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ko shakka babu. Baban gida Dija, muna godiya da gudunmawarka, sai dai mu ce Allah ya ƙara arziki kawai a wannan mataki ko shakka babu, don kana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Akwai ɗayyaba shi ma daga jihar Lagos wanda ya lalube ni a wannan mataki, ya turo sako ki a saka data a ci gaba da ka bayanai. Baka da matsala ƙwarai da gaske ko na minti guda. Ɗaya ɗan Real Madrid ne, ɗaya ɗan Barcelona. Baban gida Dida kan kun sani ɗan Barcelona ne dama. Ɗaya ne dai da ya zo sabo shine na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid daga jihar Lagos a daidai wannan lokaci. To muna godiya da ƙoƙarin ku gabaki ɗaya daidai wannan gabar. Ka san kamar da na faɗa, data yanzu yayi tsada. Yawa wanda yake sayan data shi ya san muhimmancin ƙoƙarin da kuke ni kenan. Da kullum sai na saka faifan bidiyo nake saya kullum, kuma na san amfanin ƙoƙarin da kuke a kodayaushe ƙwarai da gaske a wannan mataki. Najeriya sai addu'a alhajin Allah na ga maka. Kai mu tsinduma. Filin wasa na Amex shine zai karɓa kuncin karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton da Chelsea da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chadi. Kwanaki 6 da suka gabata, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta dangana wannan filin wasa. Kuma menene abin da ya faru? Brighton ta doke ta a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, kuma hakan ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta yi adabo da wannan gasa baki ɗaya. To yanzu Enzo Maresca zai kwashi 'yan wasan sa ne su koma wannan filin wasan kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton ƙwarai da gaske wannan nasara zai bata ƙwarin gwiwa, wato nasarar da suka samu na doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Duk da kwacewar An doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton a wasannin ta guda biyu da suka gabata a gasar ajin Premier kafin wannan wasa a gasar cin kofin FA, wanda ɗaya daga cikin waɗannan wasanni shine mugun duka, shegen duka, jibga na musamman, dafin shinkafan Zainabu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest suka musu. Yawa, ka san dafin shinkafan Zainabu kamar yadda ake faɗa, wai ana ƙara mata ruwa ne, ana ƙara mata wuta. To abin da suka musu kenan, Nottingham Forest suka musu shegen duka har da ci 7-0. Amma yanzu tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea za su yi, wanda sun doke su kwari da gaske a wannan kara da suka yi a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Kuma gashi wasannin su da suka gabata ɗaya har guda 12 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Brighton nasarori kacal suke da shi, kamar yadda bayanai suka tabbatar dangane da wannan wasa. Idan kai la'akari da cewar a wasannin su 12 na farko sun yi nasarori shida, sun yi can jaras guda huɗu tare da rashin nasarori guda biyu, amma kuma yanzu nasarorin gabaki ɗaya sun gudu sun bar ƙungiyar. Nasarorin biyun da suka samu kuma a cikin wasanni 12, ɗaya akan Manchester United ne, ɗaya kuma akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich Town a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To a wannan mataki yanzu Brighton rabanta da samu nasara a gida a gasar ajin Premier tun wasan da ta murza ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a watan Disamba da ta gabata. Wanda hakan ya tabbatar da cewa yanzu wasanni biyar kenan a gida ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton tana buga babu nasara a cikin su, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ita kuma Chelsea ita ma akwai nata gwagwarmaya, ina ga maka, kamar yadda kaji yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton take gwagwarmaya. Chelsea ita ma gwagwarmaya ne na yau daban na gobe daban, gabas da yamma, kudu da arewa. Yanzu dai sun fice a gasar FA, babu su a gasar cin kofin Carabao. Hankalinsu yanzu ya karkata ne ga baki ɗaya kan gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da kuma gasar cin kofin Conference League. Suna fafutuka ne na ganin sun karkare a cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko a ƙarshen kakar wasa ta bana. Duk da mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea Enzo Maresca ya ce harin da suke yi yanzu shine ba wai su yi yunkurin danganawa gasar cin kofin zakaru a wannan shekararsa na farko ba ne, ya ce a'a. Lissafin da suke da shi a ƙasa a cikin sassanin ƙungiyar shine su dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa na gaba. Shekaransa na biyu ne ake tsammanin zai kai ƙungiyar ga wannan mataki. To kaga yanzu ya zama da cewar babu matsin lamba a kansa kenan, ko sun kai ko ba su kai ba shi bai damu ba. Amma kuma magana ta gaskiya shine Chelsea akwai rikici a gabanta in dai tana so ta karkare kakan wasa ta bana a mutunce kuma cikin kwanciyar hankali, saboda ban san ta yaya za a yi su karkare wannan kakan wasan, ko in ce su yi dogon tafiya daga yanzu zuwa ƙarshen watan Afrilun 2025 ɗin babu ɗan wasa Nicolas Jackson ba kuma su tsira da mutuncinsu ba. Duk da na ga mai Horison yana bayanai ƙwarai da gaske dangane da rashin Nicolas Jackson, ya bayyana cewa wani lokaci idan baka da lamba 9 a cikin tawagarka to dole ne ka sauya salon da kake buga wasa ka kuma sauya dukkan wasu dabarun wasa da kake da shi. Ya bayyana cewa dole ne su samu mafita, wataƙila 'yan wasansa na gefe da gefe su ne zai amfani da su a cikin wasanni da ƙungiyar za ta murza, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga bakin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar wato Enzo Maresca a daidai wannan lokaci. Nace to ni rikicin abin da ya dame ni ma shine dama ƙwallon wawa ake buga. Ka san mai tawagar 'yan wasan Chelsea nan gabaki ɗaya suna tuna min da lokacin da mai horaswa Maurizio Sarri yake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ne. Ba Pochettino ba, Maurizio Sarri, lokacin da yake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, mai horaswa ɗan asalin ƙasar Italiya mayan shan sigarin nan. Shi lokacin da yake ƙungiyar nan ma haka suke. Za su zo ne kawai su buga wasa su ɗora fatansu akan Eden Hazard, su jira Eden Hazard wani abu a wasannin da suke maza. To abin da suke yanzu kenan ma da Cole Palmer. Za su zo filin wasan sake jikinsu kawai su ɗan yi abin da za su shi kenan, sai su jira Cole Palmer yayi abin al'ajabi ya ɗan aikata tsafin su shikenan, kullu in ta shiga raga fa lillahi alhamdu, in kuma ba su samu abin da suke buƙata ba to labari ya dawo sabo ga baki ɗaya. Shine matakin da Chelsea take a halin yanzu. Shi ma Cole Palmer yanzu haka baya kan ganiyarsa, magana ta gaskiya, dan alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa sai bayan mintuna 268 ɗan wasa Cole Palmer yake zira ƙwallo a raga ko ya ba da tallafi a zira ƙwallo yanzu haka a wasannin da ya buga guda 10 da suka gabata, wanda a waɗannan wasanni 10 su ne lokacin da Chelsea ta yi gwagwarmaya a wannan kakan. Kaga tun lokacin da suka duke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, to tun a nan ina ga suka sun buga wasansu na ƙarshe ne a wannan kakan. Tun wannan nasarar shikenan sai suka faɗo ruguzuma, ina ga maka. Rikita rikita ne kawai, kame kame, tashi faɗi shine abin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea take a daidai wannan lokaci. To lissafi ya kwaɓe musu gabaki ɗaya, alhajin Allah, ina gaya ma ƙwarai da gaske. A yanzu haka a waɗannan wasanni 10, yawa ɗan wasan game da na faɗa mintuna 268 suke ɗauka kafin ya zira ƙwallo ko ya ba da tallafi a zira ƙwallo. La'akari da cewa a farkon kakan wasa ta bana a wasanninsa guda 12 da ya buga, duk bayan minti 76 yake zira ƙwallo ko ya ba da tallafi a zira ƙwallo, kamar da alƙalmar ƙididdigan suka tabbatar.
Kaga bambancin ya fito karar a fili ƙwarai da gaske a wannan mataki. To ba shi kaɗai ba ne, gabaki ɗayan su ne. Gashi yanzu babu ɗan wasa Nicolas Jackson, an bar su da ko wato ɗan wasa Christopher Nkunku shi da Cole Palmer, wanda shi kansa Enzo Maresca a ganawarsa da manema labarai kafin tunkarin wannan ƙungiya ya jaddada cewa tabbas Christopher Nkunku ba lamba 9 ba ne, ɗan wasan tsakiya ne mai buga gurbin lamba 10 mai zira ƙwallo. Na ce to alhamdulillah, tunda kai kanka ka san haka a daidai wannan lokaci a cikin sassanin wannan ƙungiya ta wato Chelsea. Dole ne su inganta abubuwa, ina ga maka, idan har suna so su tsinci kansu a cikin jerin kungiyoyi guda huɗu na farko a ƙarshen kakan wasa ta bara. Gashi kusan wasannin su guda huɗu da suka gabata a wajen gida, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba ta da nasara ko guda ɗaya tak. Kuma gashi za su ƙara kai ziyara filin da aka doke su. Akwai rikici a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ina ga maka alhajin Allah, ƙwarai da gaske a wannan mataki. Amma za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Enzo Maresca mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya bayyana cewa tafiyarsa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila zuwa yanzu tabbas akwai kyau kuma akwai daɗi, inda ya bayyana cewa har yanzu suna fafutukar shiga cikin jerin kungiyoyi huɗu na farko, kuma suna nan a yunkurinsu na ganin sun samu tikitin gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, kamar da mai horaswan ya bayyana. Ya ce Chelsea a cikin shekaru 17 da suka gabata tana nan a cikin jerin ƙungiyoyi wato huɗu na farko mafi akasarin lokuta, amma shekaru 2 da suka gabata shine inda gwagwarmayar ƙungiyar ta fito, saboda a nan ne suke ta gwagwarmayar samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru. Ya ce za su yi iya ƙoƙarin su na ganin sun tsinci kansu a matakin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko, sun samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a ƙarshen kakar wasa mai zuwa. A cewar mai horaswan a daidai wannan lokaci, ya tabbatar da cewar mai tsaron raga Philip Jorgensen shine zai kasance lamba 1, zai sanya riga mai lamba 1 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, zai ci gaba da tsare ragar Chelsea a matsayin shine mai tsaron raga lamba 1, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga bakin wannan mai horaswa a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea. Dangane da lafiyar 'yan wasa, Enzo Maresca bayyana cewa Romeo Lavia har yanzu da sauransa, watakila sai zuwa watan Afrilu kafin ya dawo, inda ya bayyana cewa Reece James lafiyarsa kalau, za a ci gaba da dogon tafiya da shi a cikin sansanin Chelsea kuma zai ci gaba da murza wasanni. Amma sai dai ya tabbatar da cewa Wesley Fofana zai yi makonni 2 zuwa 3 kafin ya karkare murmurewa ya kuma dafa fagen daga a cikin sansanin Chelsea. Na ga Wesley Fofana kan ma yana ƙwallo ai. Na gan shi yana buga ƙwallo a sansanin atisaye ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Amma bari mu jira mu ga sansanin ƙungiyar ta Chelsea yadda lamura za su kasance musu. Tun da gashi a kasuwar musanyar ɗan wasan da ta gabata na watan Janairu sun sallamar da Renato Veiga, wanda yanzu haka yana Juventus yana murza leda a gasar cin kofin zakaru. Su ko suna nan a gasar cin kofin Conference a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, musamman a wannan wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad shine daidai lokacin da jerin ƙungiyoyin guda biyu za su ɗaure takalma su shiga fagen daga, a kuma sani shin a ƙarshe wace ƙungiya ce za ta yi asarar maki a wannan kara tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu a daidai wannan lokaci. Kai mu ajiye ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan mataki. A sansanin Real Madrid, ƙwarai da gaske tuni ya tabbata cewar Carlo Ancelotti ya kafa tarihi a cikin sansanin ƙungiyar. Dan yanzu haka ya zama shine mai horaswan da ya fi horas da 'yan wasan Real Madrid a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Dan ya kafa tarihin zama mai horaswa wanda ya fi kowa horaswa ne bayan ya horas da karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a filin wasa na Etihad. Wanda wannan wasa shine wasa na 72 da Carlo Ancelotti ya horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a fagen daga ƙwarai da gaske. Na ga akwai mutane a cikin sansanin Real Madrid ɗin nan ko shakka babu da muka waya da su ƙwarai da gaske bayan na ajiye lamba na a daidai wannan lokaci a wannan shafi. Su mamamu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid shine zuwa kullum suna bibiyan shafi. Mutane da yawa ba zan iya tuna sunan kowa ba gaskiya ga baki ɗaya, saboda shi wannan shine mutum na ƙarshe da muka yi magana da shi kafin na hau kan faifan wannan bidiyo. Sunansa kuma ya mun daɗi ne ga maka. Sunansa mamamu na gama, wallahi sunan ya mun daɗi ƙwarai da gaske a wannan mataki. Ina ɗan kuɗi ne mutumin Ibrahim Dawakin Dakata. To shine dai da shi da Shaman a hab kai mu makale a cikin sansanin Real Madrid, saboda akwai jerin bayanai da muke ɗauke da su kare da gaske a wannan mataki a cikin sansanin wannan ƙungiya. Bayanai sun tabbatar da cewa a hutun rabin lokaci karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Atletico Madrid, Carlo Ancelotti a ɗakin canja kaya ya dakatar da Kylian Mbappe, Jude Bellingham, Vinicius Junior da Rodrigo. Ya ce musu kai ku dakata bari tsayar muku. Ya tsayar musu ne gabaki ɗaya. Ya ce abu guda biyu ba su. Ya ce in sun san cewa ba za su yi abin da ya gaya musu a fili ba to su saka a ransu. Nan ba da jima ba akwai sauyi da zai domin ganin cewa ya sauya ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa ko dukansu ma ya saka waɗanda za su ba shi abin da yake buƙata. Ya gaya Vinicius Junior Ya ce masa kada ya kuskure dinga shiga ta tsakiya tsakiya, tsaya a gefe kawai da aka saka shi wurinsa ya ci gaba da murza leda wa Real Madrid. Wanda wannan ƙwarai da gaskiya taimaka in har zaka faɗi gaskiya a wannan kara da Real Madrid ta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Abin da ya faru kenan a nan, Vinicius ya samu ƙwallo sosai, Rodrigo shi ma ya samu ƙwallo sosai, sun yi ta saro ƙwallo, Jude Bellingham ya bugi turke da ƙwallon da Vini ya saro, dan wasa wato Kylian Mbappe ya zura ƙwallo daga ƙwallon da Rodrigo ya saro. Lissafin ta aiki, shi ya san me yasa ya faɗa haka, saboda ya san dukkan sun iya ƙwallo, kuma in dai zama da cewa an fitar da su daga su sai mutum ɗaya, kowa daga cikin su zai yanki kowane ne aka haɗa shi da shi a wannan wuri ya saro wannan ƙwallo ko shigo ci da kansa a cikin sassanin wannan ƙungiya ta Real Madrid. In dai magana ake ta nagartan 'yan wasan gaba, alajin Allah, kamar da mutanen nan kawai suna da 'yan ƙwallo na gani in faɗa a ɓangaren su da ƙwallo ƙwarai da gaske. Har yanzu dai suna ƙoƙarin fahimtar kansu ne, shi yasa kamar da bayanai suka tabbatar, aiki gabaki ɗaya sansanin atisaye ya ƙare ne da 'yan wasan gaba a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, kamar da kaji a kwanakin baya bayan nan a daidai wannan lokaci. Amma suna fahimtar kansu, suna buƙatar dai watakila kakan wasa ɗaya kamar wannan a karkare ta a shiga na biyu kaka mai zuwa, nan ne za mu ƙara ganin iyakar iya masu a daidai wannan lokaci a wannan mataki. Kamar yadda ka sani, na yi bayanin cewa akwai rahotanni da suke safa da marwa kan makomar Vinicius Junior. Bayanai sun tabbatar da cewa Vinicius Junior ya san wane ne Florentino Perez, kuma ya san Florentino Perez ba shi da sauƙi ko na minti guda idan aka zo ga maganar sabunta kontragi. Shi gwandama abubuwa su tafi ta hanyar da ake so in dai har aka zo ga maganar sabunta kontragi ne a cikin sassanin Real Madrid kuma da Florentino Perez. Rahotannin sun ce Vinicius Junior yana zane da kyau Florentino Perez mutum ne wanda baya wasa idan aka zo ga matakin sabunta kontragin 'yan wasa, kuma yana saka abin da Real Madrid take so a gaba, yana duba shin Madrid riban menene za ta ci idan aka yi yarjejeniyar wannan kontragi da ɗan wasa kaza. Idan baka manta ba, abin da aka yi da Cristiano Ronaldo kenan, ya fusata yanke hukuncin barin ƙungiyar. Abin da aka yi da Sergio Ramos kenan, an masa ta yin shekaru 2, ya ce a'a ya masa kaɗan, uku yake so. Ko ɗaya aka bashi, yana ga tayin kontragin shekara ɗaya ne, ya ce a'a uku yake so. Aka ce ba za a ƙara masa ba, wannan ɗayan ne shine kaɗai abin da za a iya bashi. Ya ce to shikenan, zai tunani akai. Ya yi tunani akai, ya dawo, aka ce masa babu wannan kontragi, an janye shi akan teburi gabaki ɗaya. Shi ko Cristiano alƙawari ne kan alƙawari, ba a cika masa ba, kawai yanke hukuncin tafiya shikenan. Daga baya Florentino ya zo yana ƙoƙarin ya shawo kan lamarin Ronaldo, ce ya riga ba da kalmarsa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus, magana ya riga da ya kare. To wannan misali ne mai kyau wa Vinicius Junior. Amma Madrid din bayanai sun tabbatar da cewa ita ba ta buga hankali ko na minti guda. Hankalinta a kwance yake gabaki ɗaya dangane lamarin Vinicius Junior, saboda yana da contract a cikin sansanin wannan ƙungiya har zuwa shekara ta 2027. Kuma a cikin wannan yarjejeniya akwai yarjejeniya idan har zai bar ƙungiyar, kuɗin fansarsa euro biliyan 1 ne, kamar da bayanai da suka tabbatar. Yawa Madrid dai an bayyana cewar kalaman da Vinicius Junior amfani da su dangane da maganar sabunta contract shine abin da bai yi musu daɗi ba, saboda suna ganin cewar ba shi ne ya kamata yanke hukunci ga lokacin da ya kamata ya sabunta contract sa a cikin sassanin wannan ƙungiya ba. Su ne suke da wannan alhakin akan kafaɗinsu, don haka ba wai ana maganan wannan contract ba ne su dai a cewar waɗannan rahotanni da suka fito, wanda mun sani yarjejeniyar contract kam ana nan ana yi da Vinicius Junior da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Amma dai rahotannin sun tabbatar da cewar Vinicius Junior dan wasa ne wanda za a ci gaba da bibiyar lamarin contract sa a ga yadda abin zai kasance. Ni dai tsoro ɗaya nake ji masa kawai, kar ya kuskura yayin lissafi da wannan tayin da yake fitowa daga ƙasar Saudi Arabia. In ya ce wai zai buƙaci wani makamancin kuɗi irin wannan daga Madrid, shine gagarumin kuskurensa. Yi amfani da abin da yake da shi kawai a nan. In yana karɓan euro miliyan 15 ne suka ce za su ba shi da ya karɓa abinsa kawai, ci gaba da buga wasa. Tunda yanzu na gane ya fara nutsuwa yana ƙwallon, shi kenan. Ya nutsu kawai ya buga ƙwallon. In kuma kuɗi yake so, to gwanda ya tafi ƙasar Saudi Arabia karɓi wannan euro biliyan 1 a shekaru 5, shi kenan. Daga nan kuma sai lissafin daga nan ya za a yi wata ƙungiya zai koma ƙasar Brazil kamar Neymar, shi ma jingine takalman sa na murzali da kawai shikenan, an riga an wuce wajen. Amma dai yanzu haka Vinicius Junior ya kamata ya zauna a nahiyar Turai ne, magana ta gaskiya. Yanzu ne ƙwallon yake buƙata. A je zuwa kawai. Akwai sauran abin da zai iya ba wa ƙungiyarsa ta Real Madrid, kuma akwai abubuwa da dama da zai iya lashewa in har ya sauke kansa ya ci gaba da buga ƙwallo ba tare da wata hayaniya a cikin lissafinsa ba. Iya ƙwallonsa kam ko na minti ɗaya babu alaman tambaya akan ta tun ranar da ya fara ƙwallo. Dama an sani kawai abubuwa ɗaya, biyu, uku zai gyara shi kenan, kuma ya samu Carlo Ancelotti ya taimake shi ya gyara wannan. Yana cire wannan rashin kunyan, magana ya riga da ya ƙare. Dan ƙwallo ne wanda zaka je ka shiga ko ina da shi, kuma kowane irin aski ya dama an san dan ƙwallo kai sai tana cin kuɗi. Shine magana a daidai wannan gabar.
Za mu jira mu ga lamarin contract Vini inda zai kasance a cikin sansanin Real Madrid. Kazalika har yanzu a cikin sansanin Real Madrid din kan maganan 'yan wasan baya, bayanai dai sun tabbatar da cewa mutane a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid suna sa ran cewar Antonio Rudiger zai kasance a shirye domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City wasa na biyu tsakanin jerin ƙungiyar guda biyu. Babu tabbas dai har yanzu, amma bayanan sun tabbatar da cewar dan wasan akwai ci gaba a cikin yunkurinsa na ganin cewar ya dawo da kuma murmurewa da yake ƙoƙarin yi domin ya kammala dawowa. Ana sa ran cewar idan har ya murmure, tabbas shine mutumin da zai kasance tare da dan wasa Raul Asensio a ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Rahotannin sun bayyana cewar Aurelien Tchouameni daga nan kuma zai koma gurbin da yake son taka a tsakiyar fili, wanda ana sa ran cewar nan ba da jima ba daga zarar Real Madrid ta yanke wannan hukunci, dan wasan zai sani shin ga abin da Carlo Ancelotti yake so ya buga masa a wato daidai wannan lokaci a wasanni da ke tafi a gaban Real Madrid din a jerin gasanni daban-daban da suke murzawa. To Real Madrid kenan a daidai wannan gaba. Aurelien Tchouameni, to Allah ya sa in ya koma tsakiyar filin ya yi ƙoƙari, shine kawai abin da za mu ce. Amma ka san shi lamarinsa babu tabbas ko na minti guda a daidai wannan lokaci, sai dai kai addu'a. Duk da karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo, tabbas ya nuna kaɗan daga cikin aikinsa, ya taka rawa a wannan karan ƙwarai da gaske. Magoya baya shigo fili ana masa sowa, ana zagin sa, amma daga ƙarshe an tashi ana tafa masa saboda guduma da ya ba wa Real Madrid a wannan wasa ƙwarai da gaske. Su haka suke dama, kamar yadda suke faɗa, ba su da godiyan Allah. Yawa su kawai ka buga musu kullum, ka ci musu kullum, in baka yi ƙoƙari ba kace kace za su baka ƙwarai da gaske a wannan mataki. Kai mu tsallake Real Madrid a wannan matakin, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, dan fa tabbas akwai bayanai a nan din ma. A sansanin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila gabaki ɗaya, bayanai daga cikin sansanin City suka fara fitowa da ke tabbatar da cewa a gasar cin kofin FA zagaye na biyar za a yi amfani da wato wannan salo na semi automated offside kamar yadda muke gani a gasar cin kofin zakaru da gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, wanda na'ura ne take tantancewa, na'urar da take cikin ƙwallon da ake buga ita ce take tantance ga wanda yake satar gida, ga wanda baya ciki, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To shine bayanin da ke fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester City a daidai wannan gabar, inda bayanan sun tabbatar da cewa watakila kafin ƙarshen kakar wasa ba ana iya amfani da wannan wato na'ura na semi automated din a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kamar yadda bayanai suka tabbatar, za a gwada shi a gani ne shin ya abin zai kasance kafin su yanke hukuncin amfani da shi gabaki ɗaya a kakan wasa mai zuwa. Na ce to ba an ka semi automated gasar ajin Premier, wanda suke cin ƙwallo da cuta za a ƙara kama su kenan. Kwarai ko da gaske, wanda suke zira ƙwallo babu gaske a ciki, musamman idan aka zo ga matakin wannan satar gida. Akwai rikici a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wani gabar. Za dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa kungiyoyi da suke murzali da a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da wannan sabon salo da aka kawo shi. To a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, magana ce kawai ta raunukan 'yan wasa ina ga maka. Manuel Akanji dan wasan baya ne na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City kamar da ka sani, da ya tabbata cewa ya samu rauni a karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. To ana sa ran cewa zai rasa wato wasanni uku na gaba da ke tafi a cikin sansanin City, wanda wasu rahotanni sun ce a'a, bayan waɗannan wasanni ba ne kaɗai, da yiwuwar zai iya rasa sauran kakar wasa ta bana gabaki ɗaya kafin ya dawo. A cewar rahotanni da suka fito daga cikin sansanin City, da ce to fa rikita rikita a sansanin Pep ta ƙaru ne kawai. Duk da yayi cefane ya siyo Abdulkadir Khusanov wanda zai iya buga masa kowace gasa. Victor Ruiz ne dai bai isa murzale da a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ba. Shine kawai bayanin. Amma wannan shine yake ƙara tabbatar da kuskurensa na sallamar da ke wato Kyle Walker gaskiya. Akwai ɗan Real Madrid da ya kira ni na wanda yake Mubi, ni na manta sunansa ne, kama bai gaya min sunansa ba ne. Ina ga sunansa ko Muhammad Ahmad Muhammad ne, ina ga in ba kuskure nake ba. Shine yake cewa tabbas wannan kuskure ne sallamar da Kyle Walker da suka yi. Ya bar ƙungiyar ƙwarai da gaske. Shine captain ɗin ƙungiyar kamar yadda Wayne Rooney ya faɗa. Shine kuma ya kasance yana taka rawa idan aka zo ga irin wasanni da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Idan baka manta ba, shi yake ba da matsala ƙwarai da gaske Vinicius Junior. Vini sai yayi da gaske yake samu ya tauna tsakuwa ƙwarai da gaske a wannan kara. Amma yanzu kaga cikin kwanciyar hankali Rico Lewis ɗin nan shi ya tilasta Rico Lewis ya tafka kuskure da Real Madrid ta zira ƙwallon ta na uku. Manuel Akanji kan ma da ya ji wuta kaga fita yi. Irin su Vini sai ka haɗa su da bakake irin su kafin ka samu kwanciyar hankali ba. In ga ma gaskiya kenan. Ka samu baki irin sa mai zafi, mai ƙarfi, mai yaji. Shine kaɗai zai iya tilasta wa Vinicius Junior abin da bai niyya ba. Amma Vini ya samu waɗannan turawa masu haske, yara yaran nan irin su Rico Lewis, alhajin Allah, hallaka su kawai zai yi. Wasa na biyun za mu ga wane ne Pep zai saka a wannan wurin. Kuskuren sa guda ɗaya kuma da zai shine ya saka Matheus Nunes a wannan gurbi na lamba 2. Ranar Vinicius sai ya kashe shi.
Bindiga zai ɗauka ya harbe shi ya kashe shi ya mutu. Ya ma fi masa sauƙi. Yawa, in har bindiga ya ɗauka ya harbe shi kenan fa. In kuma bai ɗauki bindiga harbe shi bai zama da cewa ya masa kisan wulakanci, sai ya wahalar da shi kafin ya kashe shi. To a nan ne City za su gane cewa ba su da wayo ma gabaki ɗaya. Pep shi karan kansa bai ma san me yake ba. Ina kallon Awaisu yana hayaniya, wai za su lashe gasar ajin Premier, za su lashe gasar cin kofin zakaru. Malam, mafarki kake, ka tashi ga maka babu abin da za ku ci. Na ma gaya maka ba za ku ci komai ba, billahi lazi. A haka haba malam, Arsenal su sha ku biyar, Manyu duk haukar da suke Manyu sun ci ku, duk shirman da suke Liverpool sun sha ku, Chelsea kaɗai kuka ci a wannan kakar a cikin jerin manya-manyan gudu da kuka tunkara. Arsenal kan ma sai da suka kai ku biyar, 5G suka zuba muku gabaki ɗaya. A hakan ana korafin cewar ba su da lamba tara, lamba tara nasu ma ya barar da damammaki a wasan da kuka murza, amma ya abin ya kare? Kai da kanka ka sani ai. An kai ku biyar ɗin nan rigis, aka muku shegen duka, aka jibge ku, aka kuma kora ku gida. Mallam, ka tashi a bacci, babu abin da za ku cin ga maka. Gasar ajin Premier kun ci a baya banda yanzu, amma wannan kofi kofi na Liverpool yawa cikin sauƙi zan iya gaya maka wannan bayanin ƙwarai da gaske a wannan mataki, ba ma na Arsenal ba. Kai mu makale a birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Mu bar maganar rauni tunda United, ko da ke a United din ma akwai bayani kan raunukan 'yan wasan ƙwarai da gaske, ɗan wasan su na baya Lisandro Martinez. To Lisandro Martinez, kamar yadda ka sani, ɗan wasa ne wanda yake ɗakin jinya a daidai wannan lokaci. Rahotanni da kuma bayanai da suka fito daga majiya mai tushe har ma daga cikin sassanin Manchester United din a hukumance sun tabbatar da cewa an samu nasarar kammala masa cikakkiyar wato tiyata a wannan kafa nasa. Yau an yi tiyata, an gyara kafan, an kuma shirya komai. An bayyana cewa zai jinya watakila daga watanni 6 zuwa shekara guda, kamar da rahotanni suka tabbatar a cikin sassanin ƙungiyar ta wato Manchester United. Nace Lisandro kan shikenan. Sai dai Allah ya ji kansa kawai. Ka san fa duk wanda ya samu wannan raunin, wasu fa shikenan kafansa ta gama lankwashewa kenan. Ta gama lankwashewa gabaki ɗaya, ba zai iya sake saka gwiwarsa gabaki ɗaya guda biyu a ƙasa ya lankwasa su ba duka. Amma za ta lankwashe, akwai iya matakin da za ta yi lankwashewa. Ba zai taɓa iya lankwasa ta gabaki ɗaya ba. To shine inda rikicin suke su kuma baba na kullu da wahala fa. Ana shan wuya amma ana samun kuɗi. Suna cin halin ɗinsu ƙwarai da gaske, suna cin guminsu da gaske a cikin sassanin jerin ƙungiyoyi da suke murza a leda. Kai a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, idan muka koma ga matakin kasuwar musanyar ɗan wasa, rahotanni da suke fitowa da ɗumi su daga cikin sassanin ƙungiyar sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United tana da mutanenta waɗanda suke bibiyan ɗan wasa Mbeumo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford. An bayyana cewa sun kalle shi a karawar Brentford da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham a 'yan kwanakin baya bayan nan da suka gabata a wannan wata na Fabrairu, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma inda rikicin yake shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford za ta buƙaci maƙudan kuɗaɗe wanda za su tilasta duk ƙungiyar da take buƙatar Mbeumo su karya tarihin cefanar da 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar. Nace kuma gashi manyu ba lissafi ne da su ba. Wallahi sai a ce su ka miliyan 100 kuma su biya kan Mbeumo nan. Ya iya ƙwallo kan dan iya ƙwallo ne da nagartarsa, yana da abubuwa daban-daban da yake bayarwa masu muhimmanci wa duk ƙungiyar da ke murza leda. Amma dai miliyan 100 kam ya masa yawa. Amma zai yi wuya idan ba miliyan 100 za su buƙata ba. Billahi lazi, dan mun san halin jerin ƙungiyoyin gasar ajin Premier nan ai. Dan ma ba dan Ingila ba ne. To, ai da dan Ingila ne ai ta kai 120 ina gawa. To shine inda rikici yake, amma dai yanzu ana magana ne shirye-shiryen tunkaran kasuwar musanyar ɗan wasa na ƙarshen kakan wasa. Labarin ne burge ni shi yasa na ɗauka, amma ba a nan ne kuma bayanin za mu karkare shi ba gabaki ɗaya. Dan ka san United tana yunƙuri na ganin ta inganta ɓangaren zira ƙwallo ne gabaki ɗaya a cikin sassanin wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. Su ma suna gwagwarmayar taɓa zarifa. Suna gwagwarmaya ƙwarai da gaske a wannan mataki. To bayanai sun tabbatar da cewa zai yi wuya idan har Manchester United za ta ɗauki ɗan wasa Victor Gyökeres a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa. Yawa, wannan ta ɓangaren Victor Gyökeres ɗin za mu fara duba. Bayanai sun tabbatar da cewa Gyökeres yana so ƙungiyar da zai dangana ya zama da cewa tana murzali da a gasar cin kofin zakaru. Kuma da yiwuwar Manchester United ba za ta samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru ba kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Wannan ɓangaren Victor Gyökeres ne. Mu ajiye shi a gefe mu duba ɗaya ɓangaren kuma bayanan sun tabbatar da cewa Manchester United ita kuma a nata ɓangaren tana ganin ba za ta kashe kuɗi akan ɗan wasa wanda zai cika shekaru 27 a watan Yuni shekara ta 2025 da muke ciki ba. Kuɗin ma ba ma kuɗin wasa ba, tana ganin cewa kuɗaɗe ne maƙudan masu yawa ake magana wanda za ta fitar ta zuba akan irin wannan ɗan wasa idan har tana buƙatan sa. To tana ganin cewa ba za ta kashe irin wannan kuɗi da cefano ɗan wasa Victor Gyökeres a wato wanda zai cika shekara ta 27 a wato watan Yuni shekara ta 2025 da muke ciki ba mai zuwa. Nace waɗannan wai me suke sha ne kam?
Shi wannan baba Goslo ɗinsa Jim Ratcliffe, baba makoni za a ce ko Goslo yi ma oho, me yake tunani tsakani da Allah? Kana da ƙananan 'yan wasa masu ƙarancin shekaru, Joshua Zirkzee da Rasmus Højlund, shekarun su dududu nawa nawa ne gaba ɗaya. Ana cewa ai sun yi kaɗan, ba su da goge wanda ake buƙata, nagartansu bai kai inda ake so ba. Sai aka ce a gefe guda kuma ga ɗan wasan da duk duniya babu irinsa a cikin lissafin wato mai horosa Ruben Amorim. Ya buga salon Ruben Amorim a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon, ya zira ƙwallo a wannan salon, ya ba da abin da ake buƙata a wannan salo gabaki ɗaya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon lokacin da mai horosa Ruben Amorim yake wannan ƙungiya. A kasan nawa ne kuɗin sa? Gabaki ɗaya fafan miliyan 60 ne. Dududu kuɗin da Sporting suke buƙata fan miliyan 60 ne akan ɗan wasan, wanda a shekara 27 a shekarun ɗan ƙwallo yana ainihin kan ganiyarsa kenan. Kuma a wannan zamani da muke ciki ɗan wasan gaba sai kai maka shekara 35 ko kusa da 40 yana taka maka rawa. Kalli Lewandowski yanzu, ka kalle shi, ka dube shi, ga irin guduma da yake bara ƙungiyar da yake murza leda a daidai wannan lokaci. Ka kalli Harry Kane, ya shiga cikin 30 ɗinsa, shi ma yana zira ƙwallo yana kuma taka rawar gani ƙwarai da gaske cikin kwanciyar hankali wa jerin ƙungiyoyin da yake murza leda. To ban san a cikin wani lissafi Manchester United take hango cewar wai wannan ɗan wasan kuɗinsa yayi yawa da kuma shekarunsa sun yawa ba. A shekara 27 za ku je ku ƙara siyo wani yaro ne kuma tu yaron gabaki ɗaya ba za su baka abin da kake so ba. Sai dai in ka ci sa'a ka samu irin su Erling Braut Haaland, to fa lillahi alhamdu. Amma malam ana maganar masanin raga ne a irin wannan salon Ruben Amorim ɗin baya Victor Gyökeres, ina gaya maka. Magana ta gaskiya kenan ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Kuma bayan sannan idan ka dubi waɗannan bayanan, kai la'akari da cewar a wannan mataki ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United tana buƙatar ɗan wasan gaba, hakan zai tallafa maka ka fahimci cewar tabbas suna buƙatar wato wannan ɗan wasa Victor Gyökeres zai dangana wannan ƙungiya. Sai ga kuma rahotanni da suka ce wai saboda salo da wato lissafi da suke yi na maganar rashin kuɗaɗe a cikin sansanin ƙungiyar, suna nazari na cefano ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda contract zai karkare a ƙarshen kakan wasa ta bana. Ka san waye da waye? Jamie Vardy na Leicester City da shi da Dominic Calvert-Lewin na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton. Nace Allah wajaran naka ya lalace. Duk maganar rage ma'aikata da aka game a sansanin Manchester United din za a ƙare ne a matakin ɗaukan Dominic Calvert-Lewin ko Jamie Vardy? Aikin banza kenan. An ci zarafin su Sir Alex Ferguson akan miliyan 2. An kori ma'aikata kusan 300, amma duk ba za a iya cire fam miliyan 50 a sai ɗan ƙwallon gaba guda ɗaya mai nagarta na gani in faɗa wa mai horo sa Ruben Amorim ba. To Allah ya sauke wannan kasuwa kawai shine abin da za mu ce a daidai wannan lokaci. Harisu na Niger na Kaju ne, Harisu na wato jihar Taraba, mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, lamarin ku sai ku, shine kawai abin da za mu ga muku. Kace a gaishe da manya ko to manya an gaishe ka, an gaishe ka maji daɗin Manchester United, maji wuyan Manchester United dai duka yanzu kam. Eh, kanin Tanak ƙwarai ku da gaske. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Manchester United. Muhammad Ma'azzam Baki shi ba ruwansa, yanzu kawai lokaci ne da zai mai da hankali akan kasuwarsa ya ci gaba da ba da wuta nake ya fiye makarfin asiri. To mu tsinduma sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan mataki, sansanin ƙungiyar ita ma a daidai wannan lokaci suna kallon kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa ne, suna yunƙurin inganta tawagansu gabaki ɗaya domin ganin cewar sun shirya tunkarar kakar shekara ta 2025 zuwa 2026 kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. To yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasa Jonathan Tah na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen ya riga ya kammala yanke hukuncin dangana Barcelona a ƙarshen kakar wasa ta bana. Bayanan sun tabbatar da cewa ya yi watsi da ta yi daga hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, kuma ana sa ran cewar nan ba da jima ba a ganawar da za su yi da Barcelona za a kammala dukkan wata yarjejeniya, zai sanya hannu akan kontragin Barcelona ya kuma dangana ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona shine mutumin da aka bayyana cewa yana buƙatar 'yan wasan baya waɗanda za su kasance masu nagarta mutum huɗu, 'yan wasan baya ta tsakiya masu nagarta mutum huɗu a cikin sassanin ƙungiyar a kakan wasa mai zuwa. Nace to shi yasa kuka ɗauki sabon contract kuka ba ɗan wasa Pau Cubarsi kenan. Ka san Cubarsi shi ma cika shekaru 18 ɗin kwanaki kaɗan da suka gabata. Yanzu Barcelona ta tabbatar da sabunta contractin Pau Cubarsi zuwa shekara ta 2029. Kaga lissafi ba ɓata lokaci don an ce City suna kallon sa. Shi yasa ba su ɓata lokaci ba. Yana cika 18 ɗin dama yarjejeniyar tana nan a kulle. Kawai su ya sanya hannu akan contract ne shikenan su tabbatar a hukumance ya zama mallakin su har zuwa shekara ta 2029. Yanzu sun sabunta contract sa shi ba. Ya bi sahun su Pedri, su Gavi a cikin sansanin ƙungiyar, su Fermin Lopez, yanzu sauran Lamine Yamal. Shi kaɗai ne abin da ya rage kawai.
Shi ma yana shiga 18 ɗin za a bashi sabon kontragi a wannan shekaran ƙwarai da gaske. Mu daga matakin 'yan wasan baya. Inigo Martinez, Andreas Christensen, ɗan wasa Pau Cubarsi, Ronald Araujo shi ma nan a cikin sansanin ƙungiyar, ga Jonathan Tah. To in haka ne dole kaga sai ɗaya ba da guri kenan. In har maganan gaskiya ake, kuma in za mu tafi da wannan rahoto da yake fitowa na cewar mai horaswa Hansi Flick na Barcelona 'yan wasan baya mutum huɗu yake buƙata ta tsakiya masu nagarta. To wasu rahotanni sun ce wataƙila Christian Eriksen shine mutumin da zai tafi, amma kuma akwai Eric Garcia wanda kamar na manta da shi. To kaga dai duk da haka ana lissafin mutum biyar ne. Duk da Eric Garcia ba wai zai iya buga wannan gurbi na tsaron baya ta tsakiya ba ne kawai, har tsakiyar fili yana iya ba da guduma biyu da uku duka ana sa shi kuma yana taka yana ba da abin da ake buƙata a waɗannan gurabe gabaki ɗaya. Amma dabara rage ga mai shiga rijiya ne a wannan mataki ƙwarai da gaske. Shigowar Jonathan Tah a kyauta wannan zai taimaka wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya zama na cewa ya inganta mata wannan ɓangaren tsaron baya da kuma gogewa. Wataƙila su cefanar da ɗan wasa Ronald Araujo ba abin mamaki ba ne. Abdulrazak dan Fali mutanen Kwatano, wataƙila ɗan wasan kan iya barin wannan ƙungiya, tunda kaga yarjejeniyar da aka sanya a cikin contractinsa shine euro miliyan 65 ga duk ƙungiyar da take buƙatar sa tana iya zuwa ta saye shi. Ko maganar gaskiya shine wannan ƙwallon zamanin da ake bugawa, Araujo gasar cin kofin Serie A ya kamata ya dangana, ita ce daidai da shi, dan nan ba a cika shan wahala ba. Shi ya fi ƙwarewa ne wajen tare gidansa kawai cikin kwanciyar hankali, shine abin da wato yake yi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Shi yasa ke gwagwarmaya ƙwarai da gaske wajen ganin cewa ya tare baya da kyau. Kamar yadda na faɗa, Pau Cubarsi ya sabunta kontraginsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona yau har zuwa shekara ta 2029. Shi da kansa ya jaddada cewa za su yi dukkan mai yiwuwa domin ganin cewar Barcelona ta lashe kofuna da dama a wato kakan wasanni masu zuwa har zuwa wannan shekara ta 2025 din, kamar shekara ta 2029 kai abubuwa, kamar da bayanai suka tabbatar daga bakin wannan dan wasan. Kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa ana maganar euro miliyan 500 ne, kamar da rahotanni suka tabbatar. Euro miliyan 500, wannan matashin ɗan wasan ya yi daidai. Duk wanda zai iya saya ya zo ya saya. Kar ku samu matsiyata wanda za su muku katsalanda kamar da PSG suka muku ne. Aka ce nawa kuɗin Neymar, suka ce miliyan 222. PSG suka ce to gashi. Shikenan. Neymar aka ce to ya rage gare ka, zaka je ko ba za ka bi, tafiya kai. Aka yi rikicin duniya, ce wallahi shi tafiya zai yi, bai ma san zancen abin da suke ƙoƙarin faɗa ba. Lokacin an yi rikita rikita ga maka. Har wasu sun ce ma zama zai babu inda za shi. Neymar ya ɗauki jakansa rana tsaka ya ce mu kwana lafiya. Cikin kwanciyar hankali ya tsallake bar ƙungiyar. Kai a cikin sansanin Barcelona, kafin mu tsallake ta, saboda akwai bayanai da suke fitowa waɗanda sun tabbatar da cewa Neymar ɗan wasa ne wanda a daidai wannan lokaci ya koma ƙasar Brazil ne saboda ya gyara lissafin sa baki ɗaya, zaman da cewa ya sa kansa a matakin da ya dace domin ya dawo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ka san me? Neymar ɗan ƙwallo ne ko? Amma kar ku dawo da shi. Ya tafi kawai, ya tafi yanzu. Shikenan. Ya dawo ma ya me? Ya dawo ya me? Ba abin da zai dawo, ya zaman sa kawai. Rafinha ya tare muku nan, Lamine Yamal ya tare can, shikenan. In kuna buƙatar canji ga su Pau Victor abinci, wataƙila ma in kuna so gwanda ma ku yi amfani da Ansu Fati akan ku dawo da Neymar. Neymar na gaya maka ya riga ya tafi yanzu, ya zaman sa kawai a can. Yana jiran gasar cin kofin duniya ne na shekara ta 2026. Yanzu ana 25 ne, ya ƙara haƙuri ya zaman sa a ƙungiyarsa a ƙasar Brazil kawai, shikenan. Santos ne kamar ya koma ya tsohuwar ƙungiyarsa, na ga yana nan yana cin zarafin mutane. Ka san ai shagge ya iya ƙwallo. Ya mugun iya ƙwallo ƙwarai da gaske. To shine lissafin. Amma bari mu jira mu gani daga yanzu zuwa kasuwar musanyen ɗan wasa mai zuwa domin ganin cewar mun sani Neymar zai zauna ne a ƙungiyarsa ko zai dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a 'yan kwanaki masu zuwa. Kai mai adabo da Barcelona a wannan mataki, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kafin mu karkare ta Liverpool a wannan mataki. A cikin sansanin Arsenal, magana ce kawai ake ta maganar raunukan 'yan wasa gabas da yamma, kudu da arewa. Arsenal ta tabbatar da cewar ɗan wasan ta daga gaba Kai Havertz ya samu rauni, kuma tabbas sai an yi masa tiyata kafin wannan rauni ya murmure. An bayyana cewar za su yi masa tiyatan kuma daga nan zai shiga shirye-shiryen dawowa, kuma shirye-shiryen dawowan za su kai shi har ga matakin shirye-shiryen tunkaran sabuwar kakan wasa. Yasa yanzu hankalin ɗan wasan ya karkata dai akan yadda za a yi murmure kawai domin shirya tunkaran kakar wasa na shekara ta 2020 da wato biyar zuwa 2026. Nace to akwai rikici, wallahi akwai rikici sosai. Yawa an dai bar su yanzu da Gabriel Jesus a ɗakin jinya, Bukayo Saka, Gabriel Martinelli da kuma Kai Havertz. An bar su da Ethan Nwaneri a cikin filin wasa, shi da ɗan wasa Leandro Trossard da kuma Raheem Sterling. Wane ne zai buga gurbin lamba 9 a cikin su?
Ethan Nwaneri ma dai an mai da shi gaba ne kawai saboda bahago ne kuma ya iya buga gefe. Shi yasa kawai Arteta yake hukuncin saka shi a gurbin Bukayo Saka nan, amma asalinsa dan wasan tsakiya ne. Yawa, Leandro Trossard dai yana buga wannan gurbi a Brighton kuma kamar ya buga Arsenal ma a 'yan kwanakin baya, amma alaman tambayan a wannan mataki shine shin zai ba Arsenal wannan abin tsoro na zura ƙwallo a gaban? Shine alaman tambaya. Babu tabbacin da kowa yake da shi ne cewa zai iya ba da wannan gudunmawa a wannan gurbi gabaki ɗaya cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. To shi sa rikita-rikitan da yawa a cikin sansanin ƙungiyar kan waɗannan jerin 'yan wasa gabaki ɗaya, wa zai iya cike gurbin da Kai Havertz ya bari, wane ne kuma zai iya taɓuka wani abin kirki a wannan gurbi a daidai wannan lokaci. Amma dai Havertz yanzu kam ya tafi gabaki ɗaya sai kakan wasa mai zuwa. Gabriel Martinelli shi da Bukayo Saka, bayanai sun tabbatar da cewa Arsenal tana sa ran cewar a wato kwanaki 15 na ƙarshe, wanda ta zama ɓangare na biyu kenan na wannan wata na Maris, Bukayo Saka shi da ɗan wasa Martinelli za su dawo domin ganin cewa sun tunkari wasannin Arsenal daga wannan lokacin har zuwa ƙarshen kakan wasa. Na ce dai daga watan Maris zai kakan wasan ma ta riga ta ƙare. Dan yanzu ana maganin sai bayan kusan wasanni 4 ne Saka zai dawo. To kaga a waɗannan wasanni hudun kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tana da wasanni masu ɗumi da za ta buga da yawa. Ina ga za ta buga City, za ta buga Newcastle United, za ta buga Aston Villa a cikin jerin wasannin ta guda biyar da ke tafi. To wannan lokaci ne da ya kamata Arsenal ta ɗauki damanta ta yi amfani da shi. Wataƙila ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool yanzu ne lokacin da za ta yi gwagwarmayanta, ko ta ma riga ta fara gwagwarmayar ne za a ce oho. Amma kuma inda rikicin yake shine a daidai wannan lokaci, shin Arsenal za su iya ɗaukan wannan dama su yi amfani da shi ba su da ɗan wasan gaba? To shine inda alamar da mai yake, amma lokaci ne kaɗai zai tabbatar mana da haka. Amma dai a ƙarshen wannan makon ina tsammanin duk ya digirin ya kamata su samu nasarar doke Leicester City su ɗauki cikakkun maki uku a wannan kara. Sai kuma su zuba ido Liverpool su ga abin da za su yi ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. A gefe guda a cikin sansanin Liverpool mu karkare waɗannan wato bayanai, ƙungiyar ta Liverpool an tabbatar da cewar mai horar da ita Arne Slot mai horaswa ne wanda a daidai wannan lokaci yana iya karɓan wato dakatarwa na aƙalla wasanni biyu, a bai karɓa da yawa ba kenan, zai samu wasanni biyu bayan ɗan takun saka da suka samu da alƙalin wasa Michael Oliver a karawan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton da Liverpool a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wasan hamayya na birnin Merseyside tsakanin jerin ƙungiyar guda biyu. Bayanai sun tabbatar da cewa watakila a ranar Juma'a nan hukuncin ya fito, watakila kuma zai iya tsaya a bakin layi karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ko in ce karawar Liverpool ɗin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves, kafin bayan nan mu samu bayani na cewar dakatar da shi akai ko menene hukuncinsa a wannan gasa na cin kofin Premier a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Kai a daidai wannan lokaci da ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani akwai na kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.